أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu kallo da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan lokaci a wannan safiya mai albarka ta ranar Asabar. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan uku miladiya ta 2026. A wannan shiri da muke gabatarwa mai taken guzirin watan Ramadan, inda muke karatu cikin sharhin littafin Arba'una Hadith, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi hadisi na 33. Hadisi na 33 shine hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Malai ce alhadithu thalith wa thalathun, hadisi na 33. An ibn Abbas radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara yadda a gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law yu'ta an-nasu bi da'awahum, da za a dinga bawa mutane abin da suka yi da'awa, suka yi ikirari, ladda'a rijalun, da wasu mutane sun yi da'awar amwala qaumin wa dima'uhum, dukiyoyin waɗansu da jininsu. Walakin albayyinatu 'ala almudda'i, sai dai ita hujja tana kan wanda ya ikirari, wal yaminu 'ala man ankara, rantsuwa kuma tana kan wanda ya inkarin cewa bai aikata ba. Hadithun hasanun, hadisi na ingantacce, rawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, wa ghairuhu hakaza, da wasunsa, wa ba'duhu fi sahihain. Sannan kuma Imam al-Bukhari da Muslim su ma sun kawo wani sashi na hadisin a cikin sihah nasu. Wannan hadisi mai albarka, malamai sun mai take shi da wannan adda'awi wal bayyinat, ma'ana ikirari da mutane za su suke yi akan ‘yan uwansu da kuma hujjojin da su ‘yan uwan nasu za su bayar don kare wannan ikirarin akan cewa ba su aikata ba. Wannan shine abin da hadisi yake magana. Rayuwar mu Allah maɗaukin sarki ya kewaye ta da abubuwa na mu'amalar rayuwa, yadda babu yadda za a yi ɗan adam ya rayu shi kaɗai a raɗin kansa ba tare da wani ɗan uwansa ba. Sannan kuma duba da Allah ya halicci ɗan adam da abubuwa na soye-soyen zuciya, kamar yadda Allah ya ce inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Sannan kuma Allah ya ce innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Sannan Allah ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Sannan Allah ya ce game da ɗan adam, Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. To waɗannan abubuwan da suka taru suka taru wa ɗan adam, sai ya kasance ɗan adam yana iya yaudarar kansa ma balantana wani, zai iya zaluntar kansa balantana wani, ya jahilci kansa da kansa balantana kuma wani. To wannan yake nuna cewa tabbas a cikin mu'amalar mu ta rayuwa wani zai iya cutar da wani. To shi yasa sai Allah ta'ala ya sanya ya kewaye rayuwar mu da wato doka da oda. Duk abin da ya kasance za mu yi a junanmu, to Allah ta'ala sai da ya ba mu ƙisasi da abin da zai zama shine sakamakon zaluncin da wani zai yi wa wani a cikinmu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi zai ba mu labarin ya zai me zai faru yayin da mutum ya jefa kalmar tuhuma ga ɗan uwansa.
Shi kuma ɗan uwan ta ya zai kare kansa har ya zama an samu mai gaskiya a cikin su? Wannan shine abin da hadisin yake so ya karantar da mu insha Allah ta'ala. Abu na farko shine Abdullahi dan Abbas shi ya rawaito wannan hadisi, duk da cewa mun yi tarjamar Abdullahi dan Abbas a can karatun da muka yi a daura watanni baya kafin azumi kenan. To amma insha Allah duk da wannan darasi da muka faro da Ramadan ba mu ci karo da hadisinsa ba, to Allah yadda ko da a gurguje ne zamu dan taɓa wani abu game da tarjamar Abdullahi dan Abbas, kana daga nan kuma sai mu shiga cikin hadisin baki ɗaya mu ji menene abin da kuma hadisin yake ɗauke da shi. Abdullahi dan Abbas radiyallahu an ɗaya ne daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai na musulunci, malamai bijiman malamai na musulunci, kuma shine wannan da aka samu laƙabin da manzo Allah sallallahu ya samu shi na cewa habrul umma wa tarjumanil Qur'an. Manzo Allah ya samu shi da suna malami, malamin cikin al'ummarsa. In an ce habr shine babban malami masani shakundum, sannan kuma wa tarjumanil Qur'an, kuma sannan mai fassara alqur'ani. Wannan ba don komai ba saboda ilimi mai yalwa da Allah ya bashi na tafsirin alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas wannan ba a buƙatar nasabarsa saboda tsarkinta da kuma sanuwarta, saboda jinin annabi ne shi sallallahu alaihi wasallam. Domin Abdullahi babansa shine Abbas, shi kuma Abbas babansa shine Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kuma shine kakan manzon Allah mahaifin Abdullahi. Da haka daga kan Abdul Muttalib nasabar Abdullahi tana bin Abbas tana tikewa da nasabar manzon Allah har zuwa Annabi Ismail alaihi salam, kai har zuwa Annabi Adam. Daga kan Abdul Muttalib to duk kakan Annabi da zaka ambata to shine kakan Abdullahi, shine kakan Abdullahi. Kaga kenan wannan ba boyayye bane ba, dan haka kaga ba buƙatar mu ce ina kabilarsa, daga ina ya fito, a wannan duk an sani. In dai ka san kabilar manzo Allah sallam ba Hashimi ba Quraishi, to ita ce shine gidan da Abdullahi dan Abbas ya fito. Dan haka yana cikin ahlul bait, yana cikin ahlul baiti. Shi yasa yace huwa ibnu ammin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan dan baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan kanin annabi ne. Ka iya cewa yadda Aliyu yake a gurin manzon Allah haka Abdullahi yake a gurin manzon Allah. Da Abdullah da Aliyu, Aliyu dan Abi Talib ne, Abdullahi dan Abbas ne, da Abbas da Abi Talib dukansu yayan Abdul Muttalib ne radiyallahu anhum wa arda. Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Kaga kenan dan babban gida ne ƙwarai kuwa. Yace mahaifiyarsa sunanta Lubabatu bintul Harith, mahaifiyar Abdullahi dan Abbas kenan, ita ce matar Abbas kenan radiyallahu anha, Allah ya kare yadda a gare shi, Allah ya kare yadda a gare ta. An haifi Abdullahi kafin hijiran manzo Allah sallam da kimanin shekara 3 kafin annabi ya hijira daga Makka. Kaga kenan an haife shi shekara ta 10 bayan manzanci, shekara ta 10 bayan annabta aka haifi Abdullahi a garin Makka. Malamai suka ce ya taso ne, wato Abdullahi ya taso gaba ɗaya rayuwarsa, nasha'a Ibn Abbas qariban minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya taso ne gaba ɗaya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya lazimci manzon Allah, ya koya a gurinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad da'a lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam du'atun mashhura, shine wanda annabi aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan addu'a sananniya cewa Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil, ce Allah madaukin sarki ka fahimtar da shi ilimin addini kuma ka sanar da shi a fassara alqur'ani. To wannan shine wato sirrin kasantuwar Abdullahi bin Abbas ya zama habrul umma wa tarjumanil Qur'an. Ce man Abdullahi dan Abbas ya kasance duk sahabbai kusan ana kaddara shi cikin wanda ya fi kowa ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da ƙananan shekarunsa da kuma wato kasantuwar sahabbai da yawa sun girme shi, wasu ma sun haife shi, amma tare da haka ana sa shi cikin wanda shi ya fi kowa ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zama wato a majalisinsa don ya karantar da mutanen Makka, sai mutane su haɗu a gabansa manya da yara ɗaliban ilimi a cika don ya karantar da su Alƙur'ani. Wannan Cewa ya kusan ya fi kowa ilimi cikin sahabbai. Wannan kamar yadda ruwaya ta tabbata cewa ma sanda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ana kokwanton mashin Abdullahi ya balaga ma ko bai balaga ba. To amma kaga ka ɗauki lissafin, an haife shi shekara ta 10 kafin, wato bayan annabta, ma'ana an haife shi shekara 3 kafin hijira. Kaga ga shekara 3 a kuma shekara 11 manzon Allah a Makka, a ka haɗa zai baka nawa? Zai baka shekara 14. To haka wasu malamai suke magana. Wasu kuma sun ce sanda Annabi ya wafati ya kai shekara 18. Kaga kenan bai zama tabbas ya zama shekara 3 kafin hijira aka haife shi ba. To amma dai tabbas wasu malamai suna cewa Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 15 ba, domin bai balaga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Amma tare da haka ya riga ya kwashi abin da ya kwasa. Daga cikin ɓangarorin da Abdullahi dan Abbas ya fice da su a ilimin cikin ilimin muka, akwai tafsirin Alqur'ani, akwai kuma ilimin hadisin manzo Allah, akwai fiqh, akwai lugatul arabiyya. Kai kenan komai ya hada kenan. Da ai sune ilimin waɗannan: Alqur'ani, sunna, fiqh, addini, sune waɗannan. To sai kuma abin da ya shafi ɓangaren luga, duka waɗannan Allah ya hada masa ƙarƙashin addu'a manzo Allah, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Malamai suka ce har ta kai matsayin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kansa yana zuwa majalisin Abdullahi dan Abbas da sauran manyan sahabbai, suna kuma neman shawararsa a cikin abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma, tare kuma da sun haife shi saboda kankantar shekarunsa. Daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas akwai Mujahid ibn Jabr, akwai Ikrima Maula ibn Abbas, akwai Sa'id ibn Jubair. Wa'annan dai gingima gingiman malaman tafsiri wanda zai wahala kaga an kawo maganar tafsiri ba a kawo su ba. Kala Ikrima, Ata, Rabah, Mujahid ibn Jabr. To waɗannan duk kusan almajiran makarantar Abdullahi dan Abbas ne, sun kurɓa, sun kwankwada daga gurin sa na daga ilimi. Babu wani malami da ya karanta da ɗalibansa ilimin tafsirin Qur'ani haƙiƙaninsa kuma da practical, ma'ana a aikace, yakan ɗauke su ya kai su guri ya ce nan gurin anan aka yi wa manzon Allah wahayi, ana aka yi manzon Allah wahayin Alƙur'ani. An samu wata magana daga gurinsa da yake cewa, wallahi law alimtu ahadan a'lamu minni bi kitabillahi tablughu al-ibil la rakabtu ilayhi. Yace ni yanzu da na san wani wanda ya fi ni sanin littafin Allah da sanin ma'anarsa, da in dai ana hawa dabba ko raƙumi ya je inda yake, da na hau raƙumi na duk tsawon watanni da shekaru ya kai ni gurinsa don ya ƙarar da ni wani abu da ban sani ba cikin Ƙur'ani. Shi yasa ya ce yake cewa shi ne ya fi kowa sanin littafin Allah, ba wai yana faɗa don alfahari ba, sai don godiya ga ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya ainihin yi masa. To wannan shine Abdullahi dan Abbas. Dama mun yi tarjama sa mai faɗi a can baya, mun faɗi wasu daga cikin fada'il nasa da sauransu. Ya rasu shekara ta 68 a garin Taif a Makka, kuma yana da shekara 71 a wannan lokaci. Allah maɗaukin sarki ya kai masa rahama. Aka ce lokacin nan ɗaya daga cikin yayin Sayyidina Aliyu shine Muhammad bin Hanafiya, shine wanda ya masa sallah. To wannan sahabi mai albarka shi ya rawaici wannan hadisi, yake cewa manzo Allah sallallahu ya ce law yu'ta an-nasu bi da'wahum, ma ma'ana hada? Ay bi da'wahum, ay bi mujarradi qawlihim. Da kawai ana yadda a ɗauki haƙƙi a ba mutum saboda kawai maganar da ya faɗa. Wane ya karɓi kuɗi na bai bani ba, nawa ne? 5,000. Kai ba shi 5,000 ɗinka. Shine bi da'awahum wa talabihim duna tathabbutin, da kuma abin da suka nema ba tare da an tabbatar ba. To Annabi ya ce ladda'a rijal, ai latajarra'a ba'dun nisa rijali ba'dun nasi ala dima'i ghairihim. Da mutane sun dinga afkawa cikin jinin ɗan uwansu wa amwalahum, da dukiyansu. Kawai da mutum ya ga wani bai masa ba, sai ya je masa ƙazafi, ya mai sharri, ya ce ai wane ya kashe min wane ko yayi kaza, dan me? Dan shi ma a kawar da shi, ko kuma ya je mai ƙarya cikin dukiyarsa. Shine ladda'a rijalun, da wasu mutane sun dinga da'awa, sun dinga ikirari. Shi yasa Allah madaukin sarki ba mu ka'ida cikin Alqur'ani, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kaga sai Allah ya amfani da kalmar fasik kenan. Duk wanda yanzu, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, duk wanda ya kawo magana, to kafin a yi bincike a magana sunan shi fasiqun. Allah ce ai Allah bai ce in ja'akum ahadun ba ko in ja'akum rajulun, sai ce in ja'akum fasiqun binaba'in. Idan fasiki ya zo, duk da ayat tana da sababin nuzul, tana da sababin nuzul kuma Dalilin saukarta, wanda abin ya sauka a kansa shi Allah ya jingina wa kalmar fasikancin saboda ya aikata ba daidai ba. To amma dai Allah sai ta aya kuma sai ta zama umumul lafz, cewa duk sanda wani fasiki, ma'ana wani ya zo muku da wata magana akan wani, fatabayyanu, sai ku bincika. In ta tabbata maganan nan gaskiya ce, to ya kuɓuta, yanzu ba fasiki ba ne shi. In kuma ƙarya ya masa, to shi ma fasikanci ya hau kansa, ya zama fasiki. An tusibu qauman bi jahala, Allah ce kar ku je ku afkawa mutane cikin jahilci, ku je ku yanke musu hukunci ko ku tsarge su ko ku yanke ko ku musu wani abu bi jahalatin, cikin jahilci ba ku sani ba. Allah ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, za ku wayi gari cikin abin da kuka aikata kuna masu nadama dangane da abin da kuka ainihin wato aikata. To shine a nan gurin annabi yake gaya mana cewa tabbas ladda'a rajulun, ladda'a rijalun, za su zo su yi wannan, mutum zai da'awar dima'u rijal wa amwalahum, fala yatamakkanu al-mudda'a alaihi min siyanati damihi wa malihi. Naka shi kuma sai a zo gabar da shi wancan ba zai iya kare kansa ba, kuma gashi kiri-kiri shine da gaskiya. Sai annabi ya ce walakinil bayyinatu ala al-mudda'i, hujja ita take bawa wanda ya da'awa ya ikirari gaskiya. Kullu ma yubayyinu al-haqqu min ash-shuhud, ai duk abin da zai tabbatar da gaskiyarsa na daga shaida da zai bayar, wa ghairihim, da wasu su, shine walakin al-bayyinatu ala al-mudda'i. Sannan ya ce me? Wal yaminu ala man ankara, rantsuwa kuma ita ce akan wanda yake inkari, li anna al-aslu bara'atu dhimmatihi mimma talaba minhu, domin asali abin da ake buƙata shine kubutarsa daga abin da aka nema a gurinsa. Wane yayi kaza, sai ce ban yi ba. To yanzu me ba na ban yi ba? Shi ma ai da ya ce ban yi ba, ai shi ma zai iya zama makaryaci, zai zama fasiki a faɗin sa bai ba, zai iya yayi ya ce bai yi ba. To me hujjarsa? Shine ya kawo idan ƙarshen hujja in babu, shine al-yamin, shine sai ya rantsuwa. Walakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Da haka duk sanda mutum biyu suka yi husuma, ɗaya ya ikirari, ɗaya ya musa, to wanda ya musanta zai yi me? Zai kawo rantsuwa. Wanda kuma ya ikirari zai kawo shaida. Ku duba ku gani, idan muka koma Suratul Nur, za mu ga Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari game da abin da ya shafi mataye da mazajensu, game da abin da ya shafi harkar ƙazafi na zina da sauransu. Allah sai ya ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Kafin nan a baya, a kafin nan, a kafin wannan aya, ayar da take bayanta, Allah sai ya ce me? Wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan. Wanda suke jifan mata tsarkaka, mata nagari, wanda suke wato tsarkaka kuma wanda suke kamammu, sai suka jefe su da ƙazafin zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Allah ce fajliduhum 80 jaldatan, kowanne daga cikin sa ai masa bulala 80. Saboda me? Saboda girman al'amarin. Kaga kenan wannan ai wanda ya jefi mace da ƙazafin zina ai shine almudda'i, shine yadda awar cewa wance ta yi zina. Kaga yanzu shine almudda'i da annabi ya ce a nan gurin law yu'dan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun dima ladda'a rijalun, da wasu mutane sun yi da'awar me? Ladda'a rijalun amwalal qaumin wa dima'ahum, da mutane sun yi da'awar sun halatta jinin ƴan uwansu da kuma dukiyar ƴan uwansu, sun halatta wa kansu. Kamar kaga sai Allah ya ce duk wanda ya ga mace tana aikata zina sai ya kawo shaidu guda huɗu. Da mutum uku daga cikin shaidun nan za su zo su tabbatar su ce eh, na gansu suna zina. Na biyu ma ya ce na gansu ido da ido, na uku ma haka, na huɗu kuma sai ya ce a ni dai wallahi na zo sai na tarar ga su nan suna sa kayansu a jikinsu. To yanzu shikenan ya rusa shaidan mutum ukun nan, duk sai an musu bulala 80 in ji Qur'ani. Fajliduhum 80 jalatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Kuma Allah ya ce kar ku karɓi shaidar su har abada, kar a ƙara yadda da shaidar su. Sai Allah ya ce ulaika humul fasiqun. Anan ma sai Allah ya ƙara kiran su da fasikai, kamar yadda a can ayar ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in. Kaga in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sannan nan kuma Allah ya tuhumi wanda su ba su kawo shaidar mutum huɗu akan zina ba, akan aikata zina ba, nan ma sai Allah ya ce ulaika humul fasiqun. Ashe duk wanda ibada labarin da ba haka yake ba sunan shi fasiki da nassin Alqur'ani, sunan shi fasiki. Saboda labarin da zaka bayar na ƙarya zai iya halatta jinin wani, zai iya halatta wato dukiyar wani.
Zai iya jawo abubuwa manya-manya masu girman sha'ani a gurin Allah. To kaga ya za ka yi da haƙƙin wanda dalilin ka aka yanke masa wannan hukunci mai girma, kila aka kashe shi, kila aka ɗaure shi, kila aka yi masa wani abu wanda ya cutar da rayuwarsa? Kaga ya cancanta Allah ya kira ka da fasiki kenan. To shi yasa Allah ya faɗi wannan. To kuma sai Allah ya dawo ɓangaren miji da mata, ya ce wallazina yarmuna azwajahum, wanda ainihin wato suka tuhumi matansu da aikata zina, walam yakul lahum shahada'u illa anfusuhum, kuma ba su da wasu shaida sai kansu. Mai dalili? Saboda zai wahala a ce mutum ya ga matarsa tana zina kuma ya ƙara zuwa ya kira mutum huɗu don su zo su zama shaida. Kun ga wannan ya ƙara kunyata kansa, ya tozarta kansa, domin yana daga cikin tabuwar mutuncinka a ce ga iyalinka an ga tana zina da wani, kai kanka abin mutuncinka ya tabu. To kaga ba zai so haka ba. To sai aka ce wanda ya ga matarsa tana zina bai zama sharaɗi sai ya je ya kira mutum huɗu ba. Da haka yanzu bai da wata shaida sai shi kaɗai, shi ma ya ji da abin da ya dame shi na abin da ya gani wanda ya tayar masa da hankali. To sai Allah ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi. To sai ɗaya daga cikin su, kowanne ɗaya daga cikin su ko ɗaya daga cikin su ya kawo arba'u shahadat. Anan malaman tafsiri suka ce arba'u shahadat ai bi ma'ana rantsuwa guda huɗu. Ya rantsuwa guda huɗu shine arba'u shahadatin billah. Na rantse da Allah na ganta, na rantse da Allah na ganta, ina rantsuwa da Allah cewa na ganta. Sai ya faɗa sau huɗu. Innahu lamina sadiqina, cewa shi gaskiya yake faɗa akan zargin da yake wa matarsa. Sai Allah ya ce wal khamisata, rantsuwa ta biyar da zai yi shine anna la'natallahi alaihi in kana minal kadhibin, cewa tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya yake mata. Kaga abin da ake nema ga miji akan matarsa. Kaga kenan in dai Allah zai ce miji da mata ma ba a yadda da da'awar da ɗaya akan ɗaya ba sai an bincika, sai an yi wannan rantsuwa saboda kar ɗaya ya cutar da ɗaya. To ina kuma ga sauran mutane a mu'amalar junanmu? Kaga shine ma'anar law yu'dhan nasu bi da'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'uhum walakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala al-munkar. Shine wannan abin da musulunci ya ce. Duk sanda mutum biyu suka zo suna husuma, to wanda yake tuhuma ya kawo hujja, wanda ake tuhuma ya kare kansa. Idan babu shaida sai al-yamin ta hau kansa, rantsuwa ta hau kansa cewa wallahi ba shi yayi ba, har ya rantse da Allah irin rantsuwar da idan shi ya aikata yi wannan rantsuwar to sai ta bi, sai ta ci shi tun a duniya. Da yawa yau, da yawa wallahi azim jama'a, da yawa yau kun sa abin da yake cin mu wallahi rantsuwar mu ce. Da yawa yau abin da yake sa rayuwar mu ba ta albarka, kaga mutum al'amura sun taɓarɓare mai, ya manta shekarun baya wani abu ya taɓa haɗuwa faruwa, ya san ƙarya yake kuma ya rantse da Allah dan ya kuɓuta. To kana tunanin rantsuwa za ta bakka? Da yawa rantsuwa ita ce take cin mu yau. Kaga mutum lokaci ɗaya ya taso rimi-rimi, rayuwarsa tana tafiya daidai, yana ‘yan kasuwancinsa, yana ɗan abubuwansa na harkoki, sai ga lokaci ɗaya abubuwa sun lalace, sun rikici. Me yasa? Saboda wataƙila wata hadisa ta faru shi da wani, ya zo ya rantse rantsuwa kuma ta jefa rayuwar wancan a cikin halaka. Kila an kai wancan prison an kulle, ya yi shekara 5, 10, kai kuma kana waje kana ta al'amuranka, kuma sai kai tunanin kai yanzu Allah ya saita rayuwarka, alhalin dalilin ka ka cutar da wani, an tsaida tasa rayuwa yana can gidan kaso a kulle. To shi yasa annabi a nan ya ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal munkar, wanda duk yake inkari sai ya rantsuwa. To shi yasa a nan gurin sai Allah ya ce wal khamisata, shi miji zai rantsuwa ta biyar da zai yi bayan yayi ta huɗu shine zai ce Allah ka tsine min, ka la'ance ni idan ƙarya nake mata. Sai wa? Sai ita kuma ɓangaren ta. Sai Allah ya ce wa yadra'u anha azaba, ita ma Allah ya ce azaba za ta hau kanta. An tashhada arba'a shahadatin billahi, cewa za ta yi rantsuwa guda nawa? Za ta yi rantsuwa guda huɗu, innahu laminal kadhibina, cewa tabbas ƙarya yake mata, shi wa shi mijin ƙarya yake mata, bai ga tana zina ba. Wal khamisata, ita kuma cikon rantsuwarta ta biyar, anna ghadaballahi alaiha. Allahu akbar, ku duba Qur'ani ku gani. Kun ga shi miji sai aka ce rantsuwarsa ta biyar ya ce anna la'natallahi alaiha, Allah ya tsine masa. Ita kuma sai aka sassauta mata aka ce anna ghadaballahi alaiha, cewa fushin Allah ya hau kanta. Kun san saboda me? Na farko saboda raunin ƴa mace. Ko da ita ce mai gaskiyar, ma'ana ko da shine mai gaskiyar ya ganta tana zina, ita kuma ta faɗi wannan magana, to maimakon Qur'ani ya ce za ta ce Allah ya tsine mata ita ma, sai Qur'ani ya ce a Allah ya fushi da ita, tare da cewa fushin Allah da tsinuwarsa kusan duk ɗaya ne.
Kawai siyaƙin larabcin aka bambanta, amma in ka kalli kalmar za ga waccan tafi nauyi. Anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Ita kuma za ta ce me? Anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Cewa fushin Allah ya tabbata a gare ta idan da gaske yake ita ce take da ƙarya. Wasu malamai kuma suka ce abin da ya ja wannan saboda galiban idan miji yayi da'awar matarsa tana ta yi zina, to a hankalce in ka kalli ƙadiyar za ta iya bayuwa zuwa ga cewa wani abu ne a zuciyarsa na hikidi, ko yana so ya rabu da ita, ko yana so ya cutar da ita, ko ya rama wani abu da ta yi masa. To ya rasa kowace hanya sai ya ce bari ya mata ƙazafin zina don ya cuce ta. Wannan ba ina nufin wai kan ai bincike ba, amma za a ce a to ya za a yi kawai ya zo ya ce matarsa ta yi zina? Saboda idan da so da ƙauna babu wata matsala, ai ma abu ne na kunya ya bayyana cewa matarsa ta yi zina, saboda duniya za ta sani. Duk da cewa abu ne mai wahala mutum ya ga matarsa tana aikata zina kuma ya ci gaba da zama da ita, dole zai rabu da ita. To ta yiwu an rabu da in ya rabu da ita an matsa sai an ji dalili sai ya faɗi ga abin da ya faru. In kuma an ce masa kazafi ya mata, sai a zo kuma a yi wannan rantsuwa tsakanin su su biyu. Amma dai almuhim akwai fiqihu a nan gurin, akwai kuma wani hikima da Qur'ani ya ce shi namijin ya ce anna la'anatallahi alaihi, ita kuma macen ta ce anna ghadaballahi alaiha. To kaga wannan fa miji da mata ne, Allah ya ce ga mafitar da za su, ga abin da ya kamata a bi idan ɗaya ya yi da'awar cewa ɗaya ya aikata zina, to ga yadda zai kawo hujjarsa, ga kuma yadda shi wanda ita wadda ake tuhuma za ta kare kanta. Kaga nan gurin babu shaidu, magana ne da mutum biyu kawai sai Allah. To amma ya alkali zai gane? Shine za a yi rantsuwa guda huɗu, ta biyar wannan ma za ta yi rantsuwa guda biyu, ta biyar ɗin ta cika da wannan bayani. To ina kuma ga mutane a junansu? To kun ga kenan wannan hadisi abin da yake tabbatar mana, kamar da wannan hadisi Allah yana nuna mana a cikin sa, manzo Allah yana nuna mana cewa tabbas akwai maslahar rayuwarmu da kare jininmu da dukiyarmu. Duk sanda aka je kenan shi a musulunci ko babu hujja ta zahiri da mutane shaidu, to musulunci ya ba da mafita, sai a zo a yi rantsuwa. To duk wanda ko ya kuskure ya rantse akan abin da ya san cewa ƙarya yake, to ya shirya ma abin da zai dawo tun kan aje lahira, tun a duniya sai ya ga wannan tasirin rantsuwa, domin a rantsuwa da Allah ba a bar wasa ba ce ba. Shi yasa malam nan gurin ya ce wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa kamar haka. Na farko ya ce hadisin yana karanta mana cewa la yajuzul hukmu li ahadin bi mujarradi da'wahu, baya halatta a hukunta dan adam kawai dan yayi magana. Kuma duk wanda daga ya lazimci wannan, zaka samu kusakurai da rashin adalci da yawa cikin hukuncinsa. Ko malami ne kai tsakanin ɗalibai a islamiyya ko a makaranta, ai ba zai yiwu yaro na ka maka ƙara, "Malam, ka ga wani ya dake ni, je ka kira mun shi." Pat pat, ya ce ka dake shi? A'a, wannan baka cika sharuɗan abin da ake malanta ba. Ai sai ka ce kira mun shi, kai wane, wai me yasa ka dake shi? Abu na farko kenan. A'a malam, wallahi ba ni na dake shi ba, kaza kaza. Sai ka ce to kai waye shaidar ka akan ya dake shi? A'a malam, a gaban wane da wane akai. Sai ka ce sai ka zaunar da mutum biyun duka, dan kar ma ka aiki ɗaya ya je ya haɗa baki da abokinsa. A'a, sai ka ce wane, je ka ajin su wane ka kira min da wane da wane. Zaka ga in dai ka bi wannan uslubin gurin shari'ar yara, to in Allah yadda yara za su ko laifi aka wa yaro a makaranta zai ce shi in ba gurin malam wane ba bai gamsu ya kai ƙara wajen wani ba, saboda malam wane shine zai bi diddigin abin ya masa adalci, a gano mai gaskiya a ga a bashi gaskiyarsa, a gano mara gaskiya a hukunta shi. To haka ake. To duk rayuwa ma haka take buƙata. Ɗanka ne ya kawo ƙarar ɗan uwansa, a aboki ne ya kawo ƙarar abokinsa, ko ma wane ne, to abin da ake buƙata shine ka sani baya halatta hukunta mutum ba tare da kawai da da'awar bakinsa, saboda dukkan mu ƴan adam ne, duk muna kuskure. Wancan sifofi da muka ambata a farkon karatu, innal insana wa kana al insana akthara shay'in jadala, innal insana khuliqa halu'a, innahu kana zaluman jahula, wannan duk ɗan adam yana da wannan ɗabi'a. Dan haka zai iya ƙoƙari a ƙoƙarin bari ya kare kansa, shedan ya ruɗe shi ya je ya dage akan wani abu wanda kuma ba shine na gaskiya ba. Na biyu malam ya ce kullu da'awa la dalila alaiha la tuqbal, dukkan da'awar da babu dalili ko hujja akan ta ba a karɓar ta, ko ta gaskiya ce. Shi yasa wannan gabar za mu tunatar da mu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya manzo Allah sallallahu yake cewa a cikin wannan hadisi, duk yake cewa ni mutum ne kamar ku, ina daidai ina kuskure, inji manzo Allah sallallahu alaihi a yadda ya faɗa. Yace idan ɗayan ku ya zo min da ƙarar ɗayan ku, ya ce sai ya kasance na ɗauki gaskiya na bawa wanda yake ba shine da ita ba, alhalin a zato na shine saboda hujjojinsa. Na ɗauki ƙarya ko na ɗauki kuskure na bawa wanda shine mai gaskiya saboda raunin hujjarsa, Annabi ya ce wannan gaskiya da na ba wancan ba za ta halatta masa abin da na halatta ya halatta masa a gurin Allah ba. Wannan ƙarya da na ba wannan da laifi ba zai hana Allah maɗaukin sarki ya bashi biya masa haƙƙinsa a gurin wanda ya cuce shi ba ranar alƙiyama. Kenan in dai manzo Allah zai alƙalanci bisa abin da ya bayyana a gare shi, ya ɗauki gaskiya ya ba wa mara gaskiya, ya ɗauki rashin gaskiya ya ba mai gaskiya. Amma annabi ya ce ku sani, idan kai mai gaskiya, idan kai mara gaskiyan nan ka san kai ne mara gaskiya, amma ka zo saboda ka iya magana, ka iya tsara zance, ka kawo hujjojin ƙarya har na baka gaskiya, to wannan gaskiya ba za ta amfane ka ba a gurin Allah. In dai manzo Allah zai wannan, to ina kuma ga mu? Na haka so da yawa za ga mutum ya amfani da lauyoyi da kuɗi da kaza da kaza, an je kotu an yi shari'a, sai ga yana ta wanshara baki, wai ai shi yayi gaskiya, shi yayi nasara. Ka yi nasara a ina? Wallahi baka yi nasara ba, ta lala Allah ya maka. Wa umli lahum inna kaidi matin. Shi yasa kamar yadda muke faɗa kullum, yanzu da zaka ci dukiyar mutum, ka ci haƙƙinsa, idan ka ci haƙƙinsa sai ya ƙararka, da ya ƙararka kotu, alƙali ya yanke hukunci, wane ina kuɗinsa? Ai kuɗi babu su, kuɗi sun dilmiya. Aka dai gano tabbas ka ci kuɗinsa kuma babu wannan kuɗin a yadda ka faɗa, alhali ɓoye kuɗin kai. Sai aka kai ka gidan maza, ka je ka ci gabza, aka ce alkali ya ce to je ka shekara 1 ko shekara 2 a gidan yari kai zaman kuɗinsa. To wallahi jama'a mu sani, a shari'ar musulunci, duk zaman da kai a gidan kaso, in ka shekara 100 a gidan kaso, wannan zaman da kai bai halatta maka dukiyar ɗan uwanka da ka ci ba, bai halatta maka ba. Yau da yawa mutane sai ya je ya shiga wata harƙalla, ya dimamushi kuɗin mutane, mulamulan kuɗaɗe, ya je ya ɓoye su. Menene? Idan an zo a dai ƙarshe kotu ce, gidan yari ne, sai a zo a kama shi, a yi shari'a, a kai shi gidan kaso, a ce an ɗaure shi shekara 3. Wai ya gwammace ya shekara 3 a gidan kaso, in ya fito kuma to kaga shikenan ya yi zaman kuɗin nan, sai ya zo kuma ya je ya fito da wannan kuɗaɗe, miliyan 10 ne, miliyan 20 ne, sai ya shiga hada-hadar duniya. Nan Allah ka duba wani jahilci da wauta da rashin sanin ya kamata. Kuma wallahi da yawa yau jama'a na gaya muku, da yawa ku je ku bincike shari'o'i, da yawan mutane suna yin wannan ɗabi'ar cewa sun gwammace su je su zauna a gidan yari shekara 1, shekara 2, in sun fito kuma sai su zo su ci kuɗin da suka su zo su fito da kuɗin da suka ci wa mutane, su ci gaba da rayuwarsu. Ai ba wanda ya sai ce min ba ni kuɗi na saboda na je gidan kaso na yi zaman kuɗinka. Ka yi wahalar banza a duniya, kuma za ka tashi a lahira wallahi sai ka biya shi haƙƙinsa da ka ci a gurin Allah. Allah ba ruwansa da wani gidan yari da wani kaza. Wannan shari'a, wannan tsarin ku ne na duniya ko kuka tsara kanku, ba Allah ne ya saukar ba. Shi Allah cewa yi wa ati kullu menene li yu'ta kullu dhi haqqin haqqahu, haka annabi ya ce duk wani ma'abocin haƙƙi a bashi. Annabi ya ce man kana lahu mazlamatun li akhihi, duk wanda yake da wani abu a dan uwansa na zalunci da ya zalunce shi, ko a mutuncinsa ko a jininsa ko a dukiyarsa, annabi ya ce wallahi ya biya shi kafin wata rana ta zo da la thamma dinarin wala dirham, ran da babu dinari da azurfa da za su iya fansar biyansa abin da ya yi masa, sai dai a ɗebi ladansa a biya shi, in lada ya ƙare a ɗebo zunubinsa a jibga masa. Kaga kenan ya kamata mu san da irin waɗannan abubuwan. Wannan abin tsarin constitution ne na ƙasar ka, ba ruwan Qur'ani da shi, ba ruwan shari'a da shi. In ka san ka ci kuɗin mutum, in suna nan fito da su, ba shi abinsa, shikenan ku rabu lafiya. Amma in ka je kai zaman gidan kaso, za ka zauna kai zaman wahala, kuma ka fito a gurin Allah har yanzu wannan nauyin yana ainihin wato wuyanka. Allah ta'ala ya samu dace. Na ga lokaci yayi, za mu tsaya ana. Akwai fa'idoji ƙarƙashin hadisin, amma dai tunda lokaci ya cin mana ba lallai sai mun ambace su ba, sai mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.